Cece kuce ya yawaita game da yunkurin gwamnatin tarayya da shigo da sabon tsarin harajin VAT, wanda gaba ɗaya manyan arewacin Najeriya, a mafi yawa daga cikin manyan arewacin Najeriya, sun karkata akan ba su amince da wannan haraji.
Ba mu da shugabannin da suke tunanin cewa idan sun bar wannan kujerar tasu ta mulki, da me suke son a tuna su. Ba mu da shugabanni masu tsoron Allah. Lalacewa ta kai lalacewa. Yanzu yau 'yan majalisa an koma a cikin majalisa, wani ɗan arewa yana kare cewa lalle lalle wannan abin zai cutar da al'ummar mu, wani kuma yana ƙoƙarin ya promoting wannan abin domin
Ga baki ɗaya masana addini da siyasa sun haɗa kan cewa wannan sabon tsarin harajin VAT ɗin, Bola Ahmed Tinubu ɗan Lagos ya ƙirƙiro shi ne domin gina jihar sa tare da tatse tattalin arzikin sauran jihohi, musamman jihohin arewacin Najeriya. Haka wasu daga cikin manyan kudu maso kudu da kudu maso gabas da kudu maso yamma sun fito sun caccaki wannan tsari, suna ganin ana so a kassara su ne. A cikin wannan shiri muna tafa da maganganun masana daban-daban akan wannan sabon tsarin harajin VAT, wanda yake wayar da kan mutane game da ɓanna da irin wato mummunan talaucin da wannan sabon tsari zai jefa arewacin Najeriya, da kuma irin manufofin da suka sa Bola Ahmed Tinubu ya kirkiri wannan sabon tsarin haraji. Waɗannan masana sun haɗa da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, Aliyu Jamilu Aliyu Charanci, Sheikh Abdullah Mahmud Adam da dai sauran mutane waɗanda za ku ji maganganun su a cikin wannan shiri a yanzu, insha Allahu ta'ala.
Yanda aka ɗauki ba daɗi da Sanata Ali Ndume ya faɗi, Senate President ya faɗi, ya faɗi, shi ma ya faɗi, ya ce wannan abin ba su yadda ba. Ina ma dai da a ce sanatocinmu 'yan arewa sun miƙe sun ba shi goyon baya da haɗin kai. Ana ta magana za a ƙaƙaba mana haraji a Najeriya. Kuma shi harajin nan, kowannenmu nan yana da account, kuma yana da BVN. Haka ne ko? To da zaran ko da ka kakkasa kuɗaɗen a bankuna, kana da kuɗi a can GT, kana da shi a Zenith Bank, kana da shi a Union Bank, kana da shi a UBA, kana da shi a, to wannan link ɗin zai haɗa duk a gane kuɗin da ka mallaka, kuma za a cire maka haraji, ba ma sai an tambaye ka ba. Kuma in an tashi cire harajin nan, guraren da bankunan nan suke da headquarter, Lagos kenan, da kamfanonin nan na MTN, Glo, Airtel, Etisalat, duk headquarters su galiban tana Lagos. Wa'innan kuɗaɗen haraji da za a cire a irin wa'innan gurare, a can guraren kaɗai kurin za a je a yi aiki. Nan mu jihohin arewa za mu zama 'yan rako ko za mu zama 'yan kallo, duk da a population 60% ko 70% mu muka fi yawa. Ko yau na ji gwamnan Borno Zulum yana kwatanta cewa a gaya wa shugaban ƙasa 60% waɗanda fa suka zaɓe shi daga nan arewa ne. Abokan zaman shi ma da yake makwabtaka da su ko yake da yare da su ba su zaɓe shi ba. Wannan abun in an yi zai cutar da arewacin ƙasar nan. To babban matsalar mu, 'yan majalisar mu na House of Rep da sanatocinmu, yanzu in waninku ya duba jiya yanda aka ɗauki ba daɗi da Sanata Ali Ndume ya faɗi, Senate President ya faɗi, ya faɗi, shi ma ya faɗi, ya ce wannan abin ba su yadda ba. Ina ma dai da a ce sanatocinmu 'yan arewa sun miƙe sun ba shi goyon baya da haɗin kai, da an ci nasara. Amma wasu sanatocin ɗumama kujera kawai suke yi. Wasu ma galiban in za a yi wannan sitting ɗin ba su ƙasar, sai an dawo an tabbatar da abubuwan su ta cizon yatsa a banza. Ya ku sanatocinmu, mu kuke wakilta, ku ji tsoron Allah, don Allah, don girman Allah, ku gyara wayancan abubuwa. Haka kuma 'yan House of Rep, mu kuke wakilta. In kuka je majalisa ba ku kare muradanmu ba da manufofinmu ba, ku taimake mu ba. Yanzu nan ina ji tsohon ministan power Sale Mamman yana magana transmission na wuta da muke da shi a nan arewa, ya ce Kaduna ne da Kano da Jos, wa'innan guraren duk arewa wannan transmission ɗin su suke ba arewa gaba ɗaya wuta.
Amma irin wa'innan abubuwan guda takwas ake da shi a jihar Lagos kaɗai. Jiya ina wani plaza, sai aka kawo wannan magana, sai wani kwamishina mai ci ya zo wai zai kare gwamnati. Allah, ban san sanda na ji hankali na ya tashi, na ce kai da Allah saurara. Wai yana cewa 'yan arewa da suka yi shugabancin me suka yi mana? Na ce ƙarya kake. Na ce yanzu kai ka buɗe baki ka ce Janar Ibrahim Badamasi Babangida bai yi abin da zai taimaki arewa ba? Kai ka buɗe baki ka ce Abacha bai yi abin da zai taimaki 'yan arewa ba? Kai ka buɗe baki ka ce Umar Musa Yar'adua bai yi abin da zai taimaki 'yan arewa ba? Na ce wani irin tunani kuke da shi? Wani irin tunani kuke da shi? Ya zama wajibi a gyara wannan. Sanatocinmu da 'yan House of Rep namu, ku tashi ku yi magana akan wannan ƙalubalen. Wallahi in ba ku tashi kun yi abin da ya dace ba, arewa za ta zama tarihi. Arewan nan da ake ta ce maku ku tashi ku yi magana a kanta, ita ce fa Najeriya, kuma tsohuwar daular Usmaniya ce, kuma ita ake yaƙa, amma ku ba ku gane ba. Allah ya sa in kunne ya ji, jiki ya tsira.
Magana ta farko shine lalacewa shugabanci. Ba mu da shugabanci a arewacin Najeriya, ba mu da shugabanni masu tsoron Allah, ba mu da shugabanni da ke kishin al'umma, ba mu da shugabanni da ke kishin yankin, ba mu da shugabannin da suka ba yadda cewa akwai tana da ake kira yawma tubulas sara'ir. Ba mu da shugabannin da suke tunanin cewa idan sun bar wannan kujerar tasu ta mulki, da me suke son a tuna su. Kullun shugabanni abin da suke so a tuna su a ce wani biloniya ne, wani miloniya ne, shike da gida wuri kaza, shike da kamfani kaza, yana hawan mota iri kaza, ƴaƴan shi suna karatu ƙasa kaza, suna karatu ƙasa kaza, idan bai lahiya asibiti kaza ake ɗaukar iyalin shi a kai su. Wannan shine abin da mafi yawancin shugabanninmu suke son a tuna su da shi. Ba sa buƙatar a tuna su da irin su Ahmadu Bello Sardauna, a ce shi ya gina NNDC, shi ya yi Bank of the North, shi ya ABU Zaria, shi ya Defense. Dukkan waɗannan abubuwan ba shi suke yi ba. Lalacewa shugabancin ita ta kai mu ga halin da muka tsinci kanmu yau a Najeriya. An waye gari ana sayan litan mai sama da ₦1,100. An waye gari yau a Najeriya duk wani tallafi da kasancewa zai iya tallafa ma talaka domin ya samu sauƙi da raɗaɗin rayuwa da ake ciki, shugabanni sun zo sun zare shi. Duk wani hali da ka sani talaka zai samu sukuni ya tai gona ya yi noma domin ya noma abin da zai ci har ya sama makwabtar shi, shugabanni sun lalata shi. Duk wani yanayi da ka sani cewa akwai trust tsakanin shugabanni da mabiya, sun riga sun goge shi, sun lalata shi. Saboda haka Najeriya ta kasance, ko kuma in ce maka arewacin Najeriya ta kasance ba ma da shugabanni. Lalacewa ta kai lalacewa ga hardini wanda aka hito duk irin lalacewa gwamnonin da gari ma arewacin Najeriya suka hito aka zo da doka, wato ina maka magana tax reform bill wanda aka ce za a yi, suka hito suka ce to nan wurin dai ba su amince ba. Duk irin yadda zaka zargi gwamnonin cewa sun ki amincewa ne saboda kuɗi ne wa'anda za a ba su, to kuma zaka yi tunanin cewa ai gwamnonin nan tenuwa ce za su yi ta, za su gama, sannan wani zai zo ya ɗauka. Amma lalacewa ta kai lalacewa, yanzu yau 'yan majalisa an koma a cikin majalisa wani ɗan arewa yana kare cewa lalle lalle wannan abin zai cutar da al'ummar mu, wani kuma yana ƙoƙarin ya promoting wannan abin domin a tai.
Abin da ya faru a majalisar dattijai ta ƙasa, wannan ya nuna abin tir ne, abin kaico ne, kuma ya nuna cewa sanatocin arewa ba a shirye suke ba. Sanatocin arewa za a iya ba su kuɗi su komai. Kowa ya ga abin da ya faru tsakanin Sanata Ndume da Deputy Senate President na ƙasa, Barau Jibrin. Wannan abin abin kunya ne. Daga yadda ma aka ce shi Deputy Senate President ya wakilci zaman a majalisa, ya nuna akwai lauje cikin naɗi. Saboda me yasa shi Senate President ɗin bai zauna da kansa ba? Me yasa dan ana so a haɗa a gura kan 'yan arewa shi Deputy Senate President Barau Jibrin ya wakilci zaman? Wallahi wallahi, ko ku yarda ko kar ku yarda, 'yan arewa, arewa tana cikin tashin hankali. Wannan duk abin da ake nema ake a ƙaƙabawa arewa wani tashin hankali, a nuna wa arewa wani takaici. Ko yau ƙasar nan fa ta rabu, Najeriya, Oduduwa Nation fa ta gama, domin ta gama komai, za ta iya riƙe kanta. Amma gaskiyar magana, Deputy Senate President, ka ji tsoron Allah.
Domin ka sani cewar idan ka bi Yarima a sha kiɗa, akwai ranar gobe kiyama, kuma talakawan Arewa ba za su yafe maka ba wallahi. Bari in gaya muku, duk fa isar mutum da jin da tumbatsarsa da yadda ya kai, ranar da ya mutu, daga ranar iyalinsa za su fara nuna masa cewa fa ba kowa ba ne. Ranar ne za ka ji idan za a masa wanka ana cewa a kawo safar hannu ko a kawo tsimma.
Daga cikin alamomin tashin alkiyama, bayyanar azzaluman shugabanni, mugaye, marasa imani, marasa mutunci, marasa sanin ya kamata, wanda ba su da wata ajanda, kullum sai yaya za su yi su gallaza wa talaka, yaya za a yi a tatse shi. Zukatansu sun mutu, ba sa tunanin wasu hanyoyi da za a bi na haɓaka tattalin arziki, illa a zo a daka wa talaka wawa. Ɗan abin da yake gurgurawa da shi wanda ba isarsa yake ba, a zo a daka mai wawa, wannan ɗin ma ana raba daidai da shi. Wanda mu a nan Najeriya waɗannan alamomin sun fi fitowa fili sama da sauran wurare. Yanzu dai kana ga ɗauki ba daɗin da ake yi a ƙasan nan akan maganar wannan shaiɗanin harajin da shugaban ƙasa tun bai wuce wata 2 ba ya jajibo wannan rigimar na batun harajin nan. Aka kafa Almajalisul Watani lil Iqtisad, National Economic Council, wanda an yadda masana tattalin arziki ne su da kansu, duk da cewa tattalin arzikin da suka sani dama tattalin arziki ne a mahangar Bature, a mahangar Turawan Yamma na jari hujja, amma su ma duk da haka suka ba da shawara, suka ce a tsaye da abun. Shugaban ƙasa ya biris. Aka zo gwamnoni duka suka haɗu suka yi zama, gwamnonin Arewa su ma a rubuce suka ce ba su amince ba, ya kamata a jingina wannan. Ya yi biris. Haka kuma duk masu faɗa a ji, masu ruwa da tsaki, shugabanni duka na Arewa suka ƙara haɗuwa, su ma suka ƙara rubuta matsaya cewa ya kamata a jingine. Nan ma shugaban ƙasa ya yi biris. Yanzu sai ya ce majalisar ƙasa ita ce za ta iya ɗaukan a takrirun niha'i, su ne za su fitar da final decision na wannan abin, a yi ko kar a yi. Sai aka fara bin su sanatocin one after the other, ana contacting ɗinsu, ana ƙoƙarin nuna musu su tsaya a kan wannan ƙudurin a tabbatar da shi. Sun zauna a cikin satin nan, shekaran jiya mun ga debate ɗin da aka yi a Senate da yadda aka tada jijiyar wuya tsakanin ɓangaren 'yan jari hujja, 'yan kare muradan shugaban ƙasa, saboda cimma miyagun manufofinsu, saboda su in jifa ya haye kansu ya faɗa kan kowa, saboda sun mai da shugaban ƙasa shine malikul mulki, suna neman mukamai a nan gaba, suna ganin shi ke ba da mulki, zai ba su. Saboda haka sun tsaya ka'in da na'in sai an ci amanar al'ummar da suka aika su majalisa, sai an ci amanar talakawan da suke wakilta. Sun kafe akan wannan harajin, lalle ilalla sai an tabbatar da shi. Da kuma ɓangaren da suka kiyaye wannan amanar, suka tsaya a madadin talakawa. Mun ga Sanata Barau Jibrin wanda i fito daga Kano. Sanata Barau, kaji kunya. Sanata Barau, kaji kunya. Sanata Barau, damar da Allah ya baka, muna roƙon Allah ya ƙwace ta. Yanda ka ci amanar al'ummar da suka aika ka, ka zauna kana tada jijiyar wuya sai an cuci talakawan Najeriya, sai an ƙaƙaba musu wannan haraji, a jefa su cikin kunci. Allah, muna roƙonka ka jefa Barau Jibrin cikin kunci, da dukkan sanatocin da suke tare da shi. Allah ka ɗaiɗaita su. Waɗanda suka tsaya a madadin talakawa, mun ga Sanata Ndume, muna roƙon Allah ya ƙara masa albarka. Wannan mutumin mun gani ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya sha jefa rayuwarsa cikin haɗari, a mai taron dangi, ya rasa abubuwa da yawa saboda fighting a madadin talakawa.
Ire-iren waɗannan, Allah muna roƙonka ka ƙara ba su dama. Allah ka kiyaye su da kiyayewarka. Da dukkan waɗanda a fai da ɓoye suke tsayuwa wajen bin haƙƙin talakawa, Allah ka tsare su. Wa'ancan 'yan jari hujja wanda su in dai akan biyan buƙatar su ne sun yadda su sai da talakawa, irin su Barau Jibrin da shaidanu ire-irensu, yana tada jijiyar wuya wai sai an tabbatar da wannan harajin, wanda mun san ƙarya ne. Ba Najeriya ba ne za ta kawo irin wannan ƙudurin mai hankali ya yadda. Don mutanen nan duk abin da ya kamata ƙasa ta dogara da shi ta riƙe kanta sun lalata shi. Mai ne da muke gadara sun sayar da shi, sun ciyo basussukan da abin da suke tarawa a yanzu, idan Najeriya ta yi generating duk abin da ta mallaka a cikin shekara, kuɗin bai wuce ya biya interest, kuɗin ruwa na bashin da ta ci ba, ba asalin kuɗin ba, ba ruwa. Kuma duk wannan makudan kuɗin da suka ci, me suka yi? Me muka gani a ƙasa? To komai ya ƙare, yanzu kuma an dawo kan talaka, bari a dinga ƙaƙaba musu haraji. Ai mun san haraji ba bakon abu bane, kuma a duniya ana biya, amma ana ganin impact, ana ganin gurbinsa, ana gani a ƙasa. Amma waɗannan azzaluman mutane za su zo su ƙaƙaba mana harajin ne fa, su tatsi kuɗin kuma su ci gaba da waccar facakar da suke. Za a saya wani jirgi, za a saya masu wani motocin miliyan ɗari ɗari, za a yi kaza kaza kaza. A fili za a kawo budget a nindin kashi. Makaranta ɗaya a ƙasar nan ta kawo budget ɗinta na shekara, kwaleji ƙwaya ɗaya ta kawo budget ɗinta na shekara tana neman 600 million, amma da ya zo majalisa aka mai da shi 40 billions, 40 billions da wajen 800 million. Kuma duk duniya ta gani, kuma ba a yi komai ba. Duk duniya ba inda ake wannan sai Najeriya. A wannan ƙasar ne za mu yadda wani tsinanne ya zo ya ce wai za a saka haraji kuma mu goyi baya? Na rantse da Allah, wannan gwagwarmaya ce tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin talakawa da shaidanun 'yan jari hujja. Muna bin wannan abun bin kwakwafi. Duk tsinannen da sunansa ya gitta muka ga yana goyon bayan tabbatar da wannan harajin, billahi lazi rabbil Ka'aba, mu da shi, mu da shi. Duk tsinannen sanatan da ya goyi bayan wannan kuduri, kowaye shi, ko me ya taka, billahi lazi la ilaha illa huwa, zai dawo ya same mu, mu talakawa, kuma za mu hukunta shi, domin ai zaɓe bai kare ba. Sai mun tona musu asiri, ba wanda sunansa zai gitta. Kuma duk wani shegen sanata da bai fito mun gan shi ƙarara faɗa da wannan abun ba, billahi lazi la ilaha illa huwa, fantazir, fatarabbasu, fatarabbasu, inna ma'akum mutarabbisun. Ku jira mu, wallahi sai mun tona musu asiri. Kowaye shi a ƙasar nan, kowaye ubansa, ko me ya taka, na rantse da Allah sai mun tona mai asiri, kuma sai mun karya shi. Muryar talaka ta fita ku, domin da bazar talaka kuke taka rawa. Talaka ya ba ku ƙuri'a, talaka ya aike ku, shi ya ɗaure muku gindi, kuma shi kuke zuwa ku ci amanarsa. Uwar me kuka yi da kuɗaɗen baya? Yanzu wannan da kuke nema, me za ku yi? Me muke tsammani za ku mana? Yaudara ce da ƙarya. Wannan harajin, masifar da take cikinsa Allah kaɗai san iyakarta, da kuma manufa ta tabar da wannan yankin na arewa. Manufa ce ta a tabar da mu komai, a tabar da mu, mu wayi gari ba mu da komai, yanda in ma raba ƙasar za a yi shikenan, dama da aka gama kasara mu. Wannan ba za mu yi shiru a kai ba. Shedanun 'yan siyasa cikin mu, 'yan jari hujja, wanda saboda sun je an cika musu aljihunsu da kuɗi, da 'yan iskan malamai waɗanda za su je a biya musu bukatunsu, su zo su yaudare mu, ko wallahi ƙarya suke, kar muke kallon su. Bakin rai bakin fama, ba za mu yi shiru ba. Muna roƙon Allah, wannan kuduri Allah ya rusa shi. Allah, duk wanda yake da hannu cikin wannan kuduri, mun san shi ko ba mu san shi ba, mun gan shi ko ba mu gan shi ba, Allah ka yaye mana shi mu gan shi, don mu san su wane ne maƙiyan mu, su waye masoyan mu. Allah, duk wanda yake da wata manufa ta a kuntata wa talaka, ya Allah muna roƙonka ka kuntata masa. Duk wanda suke kulla wa talakawa makirci, Allah muna roƙonka ka wargaza su. Damar da ka ba su, Allah ka ƙwace ta. Allah muna roƙonka ka zaunar da wannan ƙasa lafiya.
Allah ka zaunar da wannan ƙasa lafiya. Allah, sauƙi kai kaɗai kake sauƙaƙawa, sauƙinka muke nema, Allah ka sauƙaƙa mana. Ya Allah, wannan ƙuduri na haraji, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka tarwatsa shi, Allah ka tarwatsa shi. Duk waɗanda suka tsaya masa cikin munafukan 'yan siyasa, Allah ka wargaza su, Allah ka tona musu asiri, Allah ka ɗaiɗaita su. Waɗanda suka tsaya ka'in da na'in wajen yaƙar wannan mummunan ƙuduri, Allah muna roƙonka ka tsaya musu, Allah ka kare su, Allah ka tsare su, Allah ka kiyaye su. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.
Ya za a yi kai Senator Barau Jibrin daga Kano, kuma kai ne deputy senate president, ka zo kana faɗa da Ndume akan tax wanda yake cewar namu na arewa akan wahala muke, abinci tsada, mai tsada, hawan mota tsada, sa riga tsada, yanda za ka tafi zuwa wani waje ma ko keke ma ba za ka iya kawo ba saboda bala'in yunwa, kuma kana so a ƙara wa talakan yunwa saboda sun zaɓe ka. Zaɓen naka da suka yi, talaka sun aika ka, ka zo ka ƙara musu wani bala'i ne ko kuma ka rage musu shi? Motocin da kake bayarwa da mashin wanda kake bayarwa a Kano ba shi da wani amfani da za a yi passing wannan a dinga gallazawa talaka, kai ka samu abun da kake so, talakan kuma ya sha wahala. Wannan abun kunya ne a wajenka, kuma a matsayinka kai na senator wanda kake presenting babban gari kamar Kano, wanda mai albarka, wanda da yake da local government kamar 44, wai kuma kana son gwamna. Kai da gwamna sai dai ka ƙara sashi a wannan National Assembly din. Zon da mu ci gaba da yi maka kambe har lokacin, bari mu gani. Kuma kai Aminu Abdulmumini Jibrin da mai mazaɓa Kiru da Ƙaraye, kai har ka bi ka ce wai dole sai kun yi wannan bill ɗin. Mun zaɓe ka zuwa dama ka ƙara muna. Na goni malami mai, Allah ya saka maka da alheri malam. To ba za a yi ba Jibrin, ba za mu yi ba, mu talaka ne. Me yasa lokacin da aka kama yara suka yi kwana 90 ba ka yi moving motion akan su ba, kuma kana presenting su? Me amfanin presenting ɗinka? Ba ka presenting kowa, kanka kawai kake presenting da aljihunka da iyalinka. Kuma ba za mu yarda da kai ba wallahi. Ku da Barau kam ba za ku dawo ba, za mu tabbatar ba ku dawo. Kuma duk wajen mutum kuna neman gwamna, sai mun tabbatar ba ku samu wannan gwamnan ba. Za mu gaya mutane talaka. To talaka kuma ku buɗe idonku daga Kano. Wa'annan mutanen da sun zauna ma majalisa ya fi kada su yi magana da su ɗaga. Mu da muke da 'yan majalisa masu yawa, amma wai ba sa magana, kawai Ali Ndume ne kawai yake magana. Ali Ndume ne kawai muka zaɓa ne zuwa wakilce mu. Me amfani wakilcin ku da kuke muna? Kawai kun zo shan shayi. Saboda shi shugaban ƙasa tax ɗin da yake karɓa, kamfanin sa suke karɓa a Lagos. To an yarda in sun yi a can a Lagos ɗin, su ne suke sha, ba arewa suke kawo muna mu sha. Mu da muke sha nawa za mu biya tax ɗin? Ko wajen da ake yi ne kawai za a biya? Ga su suna da Coca Cola a Kano, amma headquarters su yana Lagos, suna biya Lagos. Duk banki headquarters su yana Lagos, suna biya Lagos, ba sa biyan state da suke. Kuma ba damu ba. Muna tafiya haka, kuma za a ƙara muna wani bala'i saboda kamfani suna karɓan. Oga President, ba za mu yi wannan tax ɗin ba, zai yiwu ba. Talaka ba zai yi ba. In ya yi kuwa, to ko bai yi ba, ko ya yi 2027, ranka daɗe, wallahi sai mun kada kai. Ka tafi ka gama. One time irin na Joe Biden kawai, Allah ke hanya. Ba za mu yi ka ba, ba za mu yi ka ba. Wahala ya isa talaka da yunwa da bala'i. Mun fita harakan motan ka ba ta tafiya, hayaki ya dame mu.
Wani irin mataki kuke ganin ya kamata a ce 'yan arewa sun shirya domin ɗauka? Kamar har yanzu ba don jawabanku ba, kamar hankalin 'yan arewa ma bai dawo kai ba a irin wannan.
Ai hankalin talaka ya dawo, hankalin wanda bai dawo ba 'yan majalisa ne wanda suke muna dambe a dunkule, sai su dake mu, kuma sai su koma suna ba da kyautan mashin. Talaka kuma gaɓo, an ji an baka mashin, wai mu kuɗinka ne ai. Me yasa da bai baka mashin ɗin kamin ya zo zaɓe? Me yasa zai baka kayan da ya baka mana? Mutane ko suna ta wahala, kuma ku zo ku ƙara muna wani bala'in wahala. Wannan bala'in da ake, nawa ne dawa yanzu? 120,000 yanzu da kakan nan. Masara kuma haka, shinkafa kuma haka. Christmas yanzu na yan uwan ba mu san wanzu dai, sai dai yanda Allah ya bana dai ba su wani Christmas ba. Da me za su yi Christmas? Ina nawa ne kuɗin su? Baka da salary ba, kuɗin ka 70,000, ko an baka 70,000 din ma a ce ma an ƙara shi zai maka, zaka iya ka saya nawa da buhun shinkafa? 110. Kai da ganin kaji sai dai yaran ka su dinga cewa baba kaji yana kuka a waje. Yan uwan mu Kirista haka za su yi bana Christmas din da wannan gwamnati. Sannan kuma wani kuma ya ƙara muna bala'i kuma sannan su bi. To an ce ana yi shi a Lagos. To in an yi shi a Lagos, ba mu ake kawo mu sha ba? Mu da muka sha nawa za mu biya? Ko haka kawai mu sai dai mu mun ɗauka saniya mun kai Lagos, ba muna biya kuɗin haraji ba ne?
Zuwa yanzu kun shirya tsayar da ɗan takarar da ko?
Subhanallah, ai ba za mu faɗa yanzu ba, mun riga muna kikkimtsawa. Duka ɗaya za mu wannan, yanda Joe Biden aka yi mishi haka, Donald Trump ya masa haka za mu yi shi, shi ma zai je break ya ɗan huta. Mun gaji da wannan bala'i tun da ya zo a bala'i muke, da yunwa, da ba tsaro, ba wuta, ba ruwa, ba hanya, kuma mu ci gaba. Sunan mu wahala ne, an haife mu mu sha wahala ne. An rubuta hannun aka ce zaka gani Abuja ne ko zaka ga wahala ne Abuja.
Wasu na ganin cewa kawai dan shi ba dan arewa bane kuke ta daga murya.
Gaskiya ne, ba dan arewa. Ni lokacin Buhari ma ina attack na shi, in bai abun kirki ba zan faɗa in ce yayi kaza, yayi kaza, bai yi kaza ba. Ni ba riga nake nema ba, ba gida ba, ba mota ba, ba abun hawa ba, duk Allah ya bani wannan, ya rufa min asiri. Ba na son kami a wajen wannan mutumin. Saboda shi ba dan arewa bane. Shi lokacin dala kam ya zo nawa ne? Dala 600, yanzu dala wajen 2000. Kana gami wai ba dan arewa bane. Kam ya zo buhun dawa 20,000, buhun dawa ya san wai dan arewa. Yanzu nawa ne buhun dawa? 120. Kuma yana so ya ƙara haraji, kashe mu zai ne. Talaka ya riga ya shiga, za ga talaka mutum yana tafiya yana magana shi kaɗai. Wani mai gida ma zai gudu, matar za ta yi waya, ba kuɗin kati ma, hello, ya ne? A yau dai ba yanda za a yi, sai dai a sa da ruwa, a zo a dafa ruwan zafi, yara su dan sha milk. Babu ma abin da za a sha ko madara, madara ko ta sace wajen 500. Ka gami wani ba dan arewa ba. Yunwa ya san waye dan arewa ko ba dan arewa ba. A can a Lagos ba masu yunwa ne? A Ogun babu ne? Na je Ogun na gani, su ma ta kama su sosai. Suna ce mo fẹ́ kú o, ó ti kú, èmi ò gbọ́ nísìn, owó tó mo ní èmi ń jẹ́ násìn. Na gani ga su Igbo ma suna cewa a onya ba na abu mato. Na gani yunwa yana damun kowa da kowa, ba wai mutum ɗaya bane wannan.
Wai suna ganin cewa kamar koyaushe kuna sukan shugaban Bola Ahmed Tinubu, ba kwa taɓa gwamnoni, ba ka ganin su gwamnoni da sanatoci?
Waye shugaba? Wa muka zaɓa shugaba? Shugaban ƙasa shine ce zai iya, shine ce a bashi Najeriya, zai gyara Najeriya, mun bashi. Tun ranar da ya shiga, daga yanzu, daga wannan bala'in da safe na safe daban, na yamma daban. Ko a prison muke ya isa, ko prison ka je a tara ma gajiya, gobe a tara ma gajiya, wani haka ake kurkuku. Ko a kurkuku wannan abun sai haka. Wannan an samu kurkuku ne a ɗaure a keji, yunwa yana kashe ka, ba za ka iya ka fita ba. Sai ga jiya wani mutum ya faɗi a masallaci jiriya.